Ta ce Allah ya saka da alkhairi, ya biya bukatu, ya karɓi ibadunmu, amin amin. Malama, tambaya ta nan ita ce, mahaifiyata ce take yawan sa ni bibiyar al'amuran kishiyarta, sa in bracket matar babanmu. Sannan ko unguwa ta je, in ta dawo za ta dinga tambaya ta, ta yi baƙi, me suka ce, me ya faru. In har ta kai menene, har ta kai yanzu babanmu yayi, babanmu ina ga take so ce, yayi tafiya umara, kuma ni kadai ce mai babbar waya a gidan saboda ni ce babba. To in ya kira sannan in ba su su gaisa. To idan zan ba wa antun tamu, sai babar mu ta ce in saka record. La ilaha illallah. Saboda in sun gama ta kuma ta kunna ta ji. Ni kuma ba na jin daɗin gaskiya, ina tsoron, amma a haka nake. Idan Allah malama a bani shawara. Kina cikin Allah ya jarabce ki. Kai, wallahi iyaye mata mu ji tsoron Allah. Yanzu wannan wace irin tarbiyya ce? Kawai dan shi lamarin Ubangiji ma yanda ya ga dama haka yake, yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayyi. In ba dan haka ba wannan ai an gama samun training. Amma gashi tana gaban nata tana kyamatar abin da take yi. To kai wannan idan Allah ya sa a cikin yaya aka yi katari da yadda hali ya zo ɗaya, ai promax ɗin uwar za a yi nan da wasu shekaru. Bincike da bibiya da bin diddigin ɗan uwanka musulmi yana daga cikin haƙƙoƙi da addinin musulunci ya rataya maka naka kiyaye alfarmasu, kakka yi su. Ina jin a nan gurin ai shekarar farko da muka fara yi mun yi suratul Hujurat ko na ce kar ka bibiyi ɗan uwanka, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kada ku bibiyi, ku bi diddikin sai kun san me ɗan uwanku yake ciki. Wannan nahi ne na tahrim, haramci ne karara. Kuma hadisai daban-daban sun zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani akan irin waɗannan munanan ɗabi'u. Ki ji ki amfana da ni? Babu shi. In daɗi kika ji, baki isa ki kawar da shi ba, sai Allah ya ga damar ya kawar da shi. In baki kika ji kika yi munna, gobe ba shi zai hana ke ma ya dawo kanki ba. A duniya dawara. To in kika ji, me zaki fa'idanta? Ni ina mamakin sha'anin mata akan abin da ya shafi kishi da son wai sai ka ji me abokin zaman kai ke ciki. Wallahi ina matuƙar mamakin wannan ɗabi'a. Mummunar ɗabi'a ce da wallahi za ta iya kai ki zuwa ga halaka. Duk laifin da kika ga addini ya kausasa lafazi a kansa, an maimaita an kuma maimaita bi shatta suwarihi, an haramta maka wannan abin, to ka nisance shi. Tana da alfarmar ki kiyaye mata mutuncinta da kimarta da sirrinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi wanda yake cewa idan ɗan uwanku ya bi diddigin ɗan uwansa domin ya tona asirinsa, shi ma za a to Allah madaukakin sarki zai tona asirinsa a cikin gidansa. Yanzu in banda Allah ya baki iya mai hankali, wani kallo za ta yi miki? Mutuncinki da kimarki ne dole zai taɓu. Da haka iyaye, wallahi mu ji tsoron Allah. In kin ga zaki zafin kishin ki, zaki yi ma ki ke ki kare, amma ki daina including yara a ciki, ki daina sa yara a ciki, saboda baki taimaki mijinki ba kuma baki mai adalci ba. Wannan baiwar Allah da ya auro ta, ita ma tana da 'ya'ya, ke ma kina da su. Su sunan su ƴan uwa ne li'ab, uba ya haɗa su. In ke kina ganin ba abin da ya haɗa ki da ita ala tunanin ki din, to su ƴan uwa ne. Kar ki zamanto cikin wanda za su raba zumunci, za su kulla gaba da hassada a tsakanin ƴaƴansu. Wallahi mu ji tsoron Allah. Amma a kan ki ke mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi ta taimako ga juna, ku cicciɓi juna, ku tallafa wa juna akan abin da yake albir wat taqwa, abin da yake na halacci, abin da yake tsoron Allah ne, abin da yake ayyuka ne na alkhairi, nagartattun ayyuka. To muminai, ku yi haɗin kai akan wannan, ku taimaka wa juna. Amma wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, kada ku taimaki juna akan abin da yake sunan shi saɓon Allah, kaucewa iyakokin Allah, haike dokokin Allah, ta'addanci, dukkan ku haɗu taimaka wa junanku akan wannan. Da haka a wannan gabar mahaifiyarki ba ta da hakkin da za ta sake ki saɓa wa Allah, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu da'a ga abin halitta akan abin da yake sabo ne ga mahalicci. Sai dai ba za ki mata fito na fito ba a kadarinta da matsayin da take a kai. Za ki bi hanyoyi na siyasa, na dabara, na lalima, na yin wa'azi, na watakila ki sanar da wani wanda kike ga zai iya sanar mata cikin hikima, a ja hankalinta, a nusar da ita, a nuna mata illa da haramcin abin da take aikatawa. Amma ba za ki ta'awun da ita ba.
Idan ta ƙi ji, ta ƙi, ta ƙi, ta ƙi, ta ƙi, to Allah ya gani, ba zai kama ki da laifin dan kin ki mata biyayya akan wannan ba, domin saɓonsa ne wannan abin da take kiran ki akan ki aikata shi. Ƙarshe kuma ki tai mata addu'a Allah madaukakin sarki ya shiryar da ita, domin Allah madaukakin sarki shine mai shiryarwa. Allah ya fahimtar da ita, ya bata ikon gyarawa da mu baki ɗaya.